Basir a matan da suke da PCOS. Ko kun san da cewa matan da suke da PCOS suna cikin matan that are at risk of developing hemorrhoid, wato suna cikin matan da suna iya samun basir yayin da suke da wannan PCOS ɗin? Ba wai basir ɗin zai zo a karan kanshi bane, a'a, idan suka samu wannan PCOS ɗin, PCOS ɗin zai iya jawo musu basir. Ta yaya PCOS yake iya jawo musu basir? PCOS zai iya jawo musu basir ta hanyoyi guda uku zuwa guda biyar. Na farko akwai hormonal imbalance. PCOS cuta ce wacce ake samun ta idan aka samu tangarɗa ta sinadaran da ke cikin mahaifa, especially wannan hormone ɗin na androgen, wato cikin hormone na androgen akwai testosterone. Idan testosterone ɗin nan yayi sama, ana samun PCOS, da kuma insulin resistance. Wa'innan abubuwan guda biyu idan suka haɗu suna iya jawo mace basir, saboda lokacin da za ta samu wannan hormonal imbalance da insulin resistance ɗin, suna iya hana jini ya je duburanta yanda ya kamata, sannan suna iya ja pressure, wato suna iya ja nauyi a wurin wannan duburan nata. Wa'innan abubuwan guda biyu suna iya jawo mata basir. Abu na biyu shine insulin resistance. Shi wannan insulin resistance ɗin shi ma yana iya ja ma mace inflammation. Inflammation ɗin wannan kumburin nan zai iya ja ma mace basir, saboda idan aka samu wannan kumburin yana iya danna wannan duburan mace, a zo a samu basir. Abu na uku shine obesity. Mun san da cewa mata masu PCOS suna cikin matan da suke iya ƙara ƙiba, su ta ƙara ƙiba, su ta ƙara ƙiba, ko sun ci abinci ko basu ci ba, saboda wannan stress hormone ɗin da suke da shi da kuma insulin resistance da dai hormonal imbalance da sauransu. So wannan ƙiban da suke ƙarawa, wannan ƙiban zai iya ja musu nauyi, nauyin da suke da shi ya ringa danna wannan duburan. Nauyin idan ya danna duburan zai iya ja musu basir. Abu na huɗu shine poor circulation. Shi wannan poor circulation ɗin yana zuwa ne daga lokacin da mace ta samu wannan hormonal imbalance ɗin. Mun san da cewa in ta samu hormonal imbalance, wannan hormonal imbalance ɗin yana iya hana jini ya tafi wurin nan, wurin dubura yanda ya kamata. Idan bai tafi yanda ya kamata ba, za a samu increased pressure. Pressure ɗin da za su je su taɓa wannan veins ɗin da ke wurin wannan duburan, su ma suna iya kawo mata wannan basir ɗin. Sannan abu na ƙarshe shine idan mace ta samu constipation, wato duk yanda mace take so ta je bayan gida ba za ta yi ba, cikin ta ya kumbura kuma ta kasa zuwa bayan gida, ko da ta je bayan gida ba zai fita yanda take so ba. So wannan zaman da wannan dattin ke yi a cikin duburanta baya fita, shi ma yana iya jawo mata basir. Don haka idan kina da PCOS kuma kina da basir, ba wai basir ɗin za a magance ba, PCOS ɗin za a magance, saboda basir ɗin ya zo saboda PCOS ɗin ne. Daga lokacin da kika magance PCOS ɗinki, za ki rabu da wannan basir ɗin in Allah ya yarda, sai dai in kuma ba PCOS ba ne ya kawo miki.